Idan ka faɗi gaskiya, ka shiga gida kuma ka zauna a gaban sarki, amma ba a baka ruwa ba. Me kake yi? Wannan shine sirrin da aka ɓoye. Assalamu alaikum. Sunana Habibu Abdullahi Hassan. A yau za mu ci gaba da labarin Ruwan Bagaja, inda episode 5 mai taken sirrin da aka rufa ko kuma aka rufe. Sarki ya dubi saurayi ya ce, "Gaskiyarka ta bayyana, amma kafin ka samu ruwa dole ne ka gane sirrin da aka ɓoye a cikin kanka." Saurayin ya ce, "Wane sirri ne kuma?" Sarki ya ce, "Kowane ɗan adam yana ɗauke da ɗan bagaja a cikinsa, sai dai yawancin mutane ba su taɓa ganinsa ba, domin zuciyarsu ta cika da son duniya. Zuciyarsu tana cike da son duniya." A nan ne Ruhi mai tambaya ya ɗauko madubi ya ce, "Duban wannan madubin, me ka gani?" Saurayi ya ce, "Na ga kaina, amma ba kamar yadda nake tunani ba." Ruhi ya ce, "Idan ka gane kanka, ka kusa samun ruwa." To mu ɗan yi sharhi akan wannan tattaunawar da aka yi a cikin gidan sarki. A wasu lokuta, ruwan da kake nema yana cikinka, amma sai ka gane asalin kanka kafin ka iya cin moriyarsa. Me ka gani idan ka duba zuciyarka? Wane irin mutum kake tsaye a gaban madubin gaskiya? To tambaya ga masu sauraro mai sa tunani. Idan ka tsaya gaban madubi, shin za ka iya fuskantar asalin kanka? Ko dai kana gudun ka ga abin da kake so ka zama ne? Ina, dole ka fuskanci dukkan abin da ya zo a rayuwarka. Ka fuskance shi ba kuma ka ja baya da shi ba. Wannan shine darasin abin da yake nuna mana. Insha Allahu za mu ci gaba da episode 6 a cikin littafin Ruwan Bagaja. Muna godiya sosai da masu kallon mu da masu sauraron mu a koda yaushe, kuma muna ganin irin saƙonnin fatan alkhairin da kuke mana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku yi mana subscribing, ku yi mana sharing ta yadda za mu ƙara samun ƙwarin gwiwar ci gaba da karanta wannan labarin na Ruwan Bagaja da ma wasu shirye-shiryen namu insha Allah.